To amma kare da aka ce masa ana buki a gidan sosai ya ce to in gani a ƙasa. Tun farko babu abin da ya ci mai 'yan Najeriya to ƙwarya kamar janye tallafin man fetur. Saboda shi fetur shi na rayuwa al'umma. Idan ya yi tsada dole rayuwa ta yi tsada. Ga rashin tsaro, ga rashin wutar lantarki da dai sauransu. Da haka abin da muke fata dai shekara 2 da suka rage nashi ya kasance rayuwa ta yi sassabci bisa ga yadda an ka fito.
Hakikanin gaskiya, game da cika shekara 2 da Tinubu ya akan karagar mulki, to wannan al'amari mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin saboda tun a ranar da aka rantsar da shi muke cikin wani hali na tsadar rayuwa da tsadar kayayyaki da kuma masifa, musamman ɓangaren man fetur. Amma in dai haka za a tafi, to gaskiya a rayuwar dai ba daɗi.
To ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan kamun ludayin shugaban ƙasar Bola Tinubu bayan shekaru 2 da shan rantsuwar kama aiki. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ta sanar da kama wasu sojoji 18 da 'yan sandan kwantar da tarzoma guda 15 da kuma fararen hula takwas bisa zargin su da yi wa 'yan ta'adda safarar makamai. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da jagoran rundunar Manjo Janar Abdulsalam Abubakar ya zargi sojojin haya na ƙasashen waje da taimakawa ta'addanci a Najeriya. Kama marasa gaskiyar na zuwa ne daidai lokacin da ayyukan ta'addanci musamman na Boko Haram ke karuwa a arewa maso gabashin ƙasar. Wani rahoto da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar ta ce sama da mutane 10,000 aka kashe a sassan tsakiya da arewacin Najeriya tun daga lokacin da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya karɓi rantsuwar kama aiki, wato shekaru 2 kenan, inda ta zargi gwamnatinsa da gazawa wajen daƙile yawaitar hare-haren masu ɗauke da makamai da kuma rikicin ƙabilanci. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Amnesty International ta zargi gwamnatin shugaba Tinubu da gazawa wajen kare mutanen da ke cikin yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula da kuma gungun miyagu da ke kai hare-hare a ƙauyuka da kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane. Kazalika rahoton ya ci gaba da cewa a yankin tsakiyar Najeriya rikicin makiyaya da manoma ya janyo asarar rayuka baya ga rikice-rikice masu alaƙa da addini ko kuma ƙabilanci. Binciken da Amnesty ta yi dai ya nuna cewa a cikin shekaru biyun wannan gwamnati akalla mutane 10,217 aka kashe a har-haren da 'yan bindiga suka kai. Jihar Benue da ke yankin tsakiyar ƙasar ita ce kan gaba na adadin mutanen da aka fi kashewa da yawansu ya ta sama 6,896, sai kuma jihar Filato inda aka kashe mutane sama da 2,600. Ko da yake cikin jihohi bakwai da Amnesty ta bincike a kansu, babu jihar Borno wadda ake yi wa kallon cibiyar tashe-tashen hankulan masu tayar da ƙayar baya waɗanda ke addabar yankin arewa maso gabashin Najeriya tun a shekarar 2009.
To wannan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kashe akalla mutane shida kuma suka yi garkuwa da wasu 120 a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi. Mazauna yankunan sun bayyana cewa akwai jami'an tsaro amma ba su da ababen hawa. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto da za ku ji.
Lamarin ya faru ne a goshin magariba a kuma ƙauyen Ali da ɗan Muntari kusa da ƙauyen Mai Rere da ke ƙarƙashin mazaɓar Bena ta ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagun jihar Kebbi. Wani manomi mai kimanin shekaru 50 da ya buƙaci a saka sunansa a yankin ya yi mana ƙarin bayani.
Abin ya faru ne jiya misalin ƙarfe 4, inda suka shigo wani ƙauye suka yi ta'addanci, suka kashe mutum shidda, suka sace mutum yara da ƙanana da matan aure mutum 107. Sannan abubuwan ga yayi riga ya yawa na yankin namu, saboda abubuwan suna faruwa irin Ɗan Umaru da Tumburku da Shadaɗi da Ramunna, duka sun iyaka da jihar Zamfara. Kullum in aka kashe wanga a ɗauki wanga, aka kashe wanga a ɗauki wanga.
Mazauna ƙauyukan sun tabbatar da cewar 'yan ta'adda na shigowa ne ta ɓangaren da ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu ta yi iyaka da ƙananan hukumin jihar Zamfara. Kuma akwai jami'an tsaro a ƙauyen Mai Rere amma ba su da kayan aiki, musamman ababen hawa.
An kawo ma irin Ɗan Umaru ma'aikata amma babu abin hawa.
Hussaini Aliyu Bena shine shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, ya kuma tabbatar muna da mutuwar mutane biyar.
Amma dai mun san an ɗauki mutane, an kashe mutum biyar wurin. Yanzu haka security agencies ɗinmu suna wurin suna ƙoƙarin bincikawa. Kaga kada mu zo mu faɗi wani abu wanda bamu da tabbas akan shi. Kayayyakin aiki da ake taimaka ma jami'an tsaro da sauran 'yan bijilanti ɗinmu ana ƙoƙari a kansu.
Ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum da wani yanki na ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu dai sun kasance mazarar 'yan ta'adda daga jihar Zamfara zuwa jihar Niger. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To an gaishe da Faruk Muhammad Iyabo. Manyan jami'an ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS sun koka kan yadda ayyukan ta'addanci da rashin zaman lafiya ke samun gindin zama a ƙasashen yankin. Yayin da suke jawabai a wajen taron bikin cikar ƙungiyar shekaru 50 da kafuwa, jami'an sun kwatanta matsalar tsaron da wata mummunar kaddara da ta afkawa yankin. Sai dai wani abin mamaki shine yadda taron ya gaza yin armashi, la'akari da yadda wasu shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar suka ƙaurace masa, duk da matsalolin da yankin ke fama da shi da suka haɗar da cututtuka, talauci, rashin tsaro, juyin mulki da sauransu. To ana zargin sojojin Burkina Faso da ƙawayensu mayaƙan sa kai da kashe fararen hula sama da 100 a wasu ƙauyukan arewacin ƙasar a ranar Larabar makon jiya. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni na cewa sojoji da mayaƙan sa kai da ke taimaka musu na VDP sun kai farmaki ƙauyuka da dama a yankunan Dori da Gorgaji da ke arewacin ƙasar a tsakiyar makon jiya, inda aka zargi jami'an tsaron da kashe fararen hula sama da 100. Majiyoyin cikin gida da dama da RFI ta tuntuɓa sun tabbatar da abin da suka kira kisan kiyashi da jami'an tsaron suka yi, daga cikin waɗanda aka kashe har da mata da tsoffi da kuma jarirai. Wani mazaunin ƙauyen da RFI ta zanta da shi ya ce an kashe matarsa da jaririnsu mai wata 2, ya kuma rasa 'yar uwarsa da jaririnta wanda bai kai wata guda ba, wanda ya danganta ga sojojin Burkina Faso da kuma 'yan sa kai na VDP. Shi ma wani ganau ya ce an kashe mutane 12 cikin iyalinsa, ciki har da mata da ƙananan yara, har ma da jariri da ke goye bai tsira ba. Wasu hotunan bidiyo da RFI ta samu sun tabbatar da aika-aikar. Sai dai kawo yanzu babu wani martani a hukumance daga gwamnatin sojin ƙasar.
To a jamhuriyar Nijar an buɗe taron shekara-shekara don tattauna matsalolin da ɓangaren noma da kiwo ke fuskanta, taron da ke gudana a yanayi na taɓarɓarewar sha'anin tsaro a mafi yawan yankunan da ƙasar ta dogara da su domin noma da kiwo, yayin da a hannu ɗaya mahukunta suka hana fitar da dabbobi zuwa ƙetare gabanin sallar layya. Alhaji Abdu Neno, ɗaya daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin manoma da makiyaya a ƙasar, ga ƙarin bayanin da ya yi mana a game da abubuwan da taron ke tattaunawa a kai.
Na farko shine yaya za a yi a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Paske Niger yau babu duk inda ka tahi ka taɓa tashin hankali ne. Kar tashin hankalin ya mamaye mu gaba ɗaya a rasa abin da za a yi. Kuma magana na biyu, gwamnati na yanzu wannan sun ce abin da suka zaɓa kamar mutane su zamna lafiya. Idan ana son mutane su zamna lafiya, ba za a same ta ba sai in an ɗauki mataki a bisa kan waɗansu abubuwa. Sun ce sun ɗauki mataki a Niger, manoma za su yi noman abun da 'yan Nijar za su ci. Noma irin na da wanda aka sani a duke, wannan ba za ta yiwu ba, ba za ta shida mai yinta ba har ta shida sauran mutane. Na fudu shine maganan canjin yanayi. Ko a yin ruwa da yawa wani wuri a yi so guda ba a ƙara ba, ko kuma a yi shi da yawa. Duk abin da aka noma da ake tsammaha a samu abinci, ruwan ya zo duka ya ɓata shi. Na ƙarshe, jibi muna tsammaha in Allah da za mu zamna da shugaban ƙasa huɗu, sai mu karanta a gaban shi, mu ji kuma me zai faɗi game da abubuwan da muka gwada mishi.
Alhaji Abdu Neno, ɗaya daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin manoma da makiyaya a jamhuriyar Nijar. To shahararren marubuci a nahiyar Afirka Ngugi wa Thiong'o, ɗan asalin ƙasar Kenya, ya mutu a jiya Laraba yana da shekaru 87 a duniya. Thiong'o ɗaya wato ya yi fice ne sakamakon rubuce-rubucensa dangane da mulkin mallaka da kuma abubuwan da suka biyo bayan samun 'yancin kan ƙasar a Kenya. Guda daga cikin masana adabi a Najeriya ya ce.
So, shi wannan marubuci Ngugi wa Thiong'o, asalin sunan shi James Ngugi. So, saboda shi fahimtar shi na abun nan da kuma wayar mai 'yan Afirka kai akan irin illan da turawan mulki suka yi, shine canza sunan shi daga James ya koma Ngugi wa Thiong'o. So yawancin rubuce-rubucen shi akan wayar da kai ne Afirka su ƙoƙari su farga da irin illar da turawan mulki suka mana. Yana canza tunanin 'yan Afirka su to farga su ga irin illar da suka mana. Shi yasa akwai marubutai da ba su kai shi ba da yawa Afirka an ba su wannan lambar yabo ta Nobel, amma shi ba taɓa ba shi ba saboda inda yake sukar turawan mulkin mallaka. Ba za a taɓa yin magana akan wato rubutun zube na literature na Afirka ba tare da an sako Ngugi ba. So ya contributing sosai, ya kawo gudunmuwa sosai a African literature. Kamar akwai rubuce-rubucen su irin su Weep Not Child, The River Between, Grain of Wheat, Petals of Blood, ga sunan da sauransu.
To To jawabin masana adabi kenan kan mutuwar shahararren marubuci a nahiyar Afirka Ngugi wa Thiong'o. An zaɓi Sidu Ulta a matsayin sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka a Alhamis ɗin nan, inda zai maye gurbin Akinwumi Adesina na Najeriya. Dan asalin Murtaniya Sidi ta ya samu kaso 76.18 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a Ivory Coast. Samuel Muzela Maibu ɗan asalin Zambia shine ke biye masa baya a matsayi na biyu da kaso 20.26. To yanzu kuma sai Sudan, inda bayanai ke cewa cutar amai da gudawa ta ɓarke, inda zuwa yanzu da sanadiyar mutuwar mutane 70. Annobar ta ɓarke ne a sakamakon rashin kyawun yanayi da kuma tsafta da ta biyo bayan yaƙin da ƙasar ke fama da shi. Ma'aikatar lafiya ta Sudan ta ce da safiyar yau an samu ƙarin mutane 942 da suka kamu da cutar, ƙari kan guda 1177 da ke fama da ita, da wasu 25 da suka riga gidan gaskiya, ƙari kan 45 da suka rasa ransu bayan cutar. Bayanai sun ce cutar na ƙara ƙamari a sakamakon ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya bayan da aka lalata su a sanadin yaƙin. To da alama dangantaka na neman yin tsami tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da babban abokinsa Elon Musk, wanda ya soki sauye-sauyen haraji da shugaban ke ƙoƙarin tura majalisar dattawa bayan amincewar majalisar wakilai, lamarin da tuni Musk ya sanar da murabus daga ma'aikatar da yake jagoranta. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
An ƙirƙiri sabuwar ma'aikatar ta Doge ce domin rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa ba gaira ba dalili, da kuma rage ma'aikatan gwamnatin tarayya, kuma tuni hamshaƙin attajirin Elon Musk ya ikirarin ceto sama da dala biliyan 160 tun bayan rantsar da Trump a wa'adi na biyu ya zuwa yanzu. Baya ga batun rage kuɗaɗen, hukumar Doge ta yi ta ƙoƙarin ganin lallai ta rage ma'aikatan gwamnatin tarayya kimanin 100,000, inda tuni ta rushe wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati kamar hukumar USAID na raya ƙasashe matalauta. A wata hira da ya yi ta kafar yaɗa labarai ta CBS, Elon Musk ya ce bai kamata duk ƙoƙari da hukumar ke yi a ce kuma za a yi irin wannan kasafin kuɗi ba.
Na ji takaici ganin amincewa da maƙudan kuɗaɗen tafiyar da harkokin yau da kullum, wanda hakan ke ƙara giɓin kasafin kuɗi a maimakon ya rage shi, tare da ƙasƙantar da dukkanin ayyukan da hukumar Doge ke yi.
Wannan dai ba shine karon farko da shugaban na Tesla ke sukar gwamnatin Trump ba. Ya soki matakin sake fasalin haraji da ke haifar da rudani hatta tsakanin 'ya'yan jam'iyyar Republican.
To an gaishe da Ahmad Abba. Kotu a Faransa ta yankewa wani kwararren likitan fiɗa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari a sakamakon kama shi da laifin yi wa mata marasa lafiya fyaɗe, mafi yawansu masu ƙananan shekaru, sama da shekaru 20 da suka gabata. An yankewa likitan mai suna Joel dan wato ɗan shekaru 74 hukuncin bayan da ya amsa laifinsa na cin zarafin mata sama da 300. Wannan na cikin manyan laifukan cin zarafin mata da ƙananan yara da aka samu a tarihin Faransa, yayin da ya tayar da wato zargin gwamnatin ƙasar da sako-sako da kare haƙƙin mata. Bani ya koro ni.
Yawwa, to ƙungiyar Chelsea ta lashe kofi na farko ƙarƙashin mallakar sabon shugaban Todd Boehly a bayan da ajiya ta lallasa Real Betis da kwallaye 4-1 a wasan ƙarshe na gasar Europa Conference League kenan. To dan wasan ƙungiyar ta Chelsea dai Cole Palmer har yanzu yana nan yana shan yabo saboda irin gudunmawar da ya bayar wajen jefa biyu daga cikin ƙwallayen da suka ba su wannan gagarumar nasara da kuma sauran rawar da ya taka a yayin wasan. Ake cewa ba a yi asarar kuɗin tara ba, kuma ba a yi asarar kuɗin da aka sanya aka siyo shi ba. To kin san ita wannan ƙungiya ta Chelsea ta yi fama da matsaloli kafin ta samu wannan nasara tun bayan da ta sauya a shugabancin wanda ya mallake ta. Kin san saboda rikicin Rasha da Ukraine, ko in ce yaƙi, aka shi shugaban Chelsea na wancan lokaci, mamallakinta kenan, Roman Abramovich, ya raba gari da ƙungiyar ba dan yana so Kwarai kuwa.
ba. Abin da bai shafa ba.
To ai har sai da aka riƙa tsokanar su 'yan Chelsea cewa wannan zakin da yake jiki rigar su fa ya kusa guduwa saboda tsabar rashin nasarar da suke fuskanta a wancan lokacin. To bari mu je ga Ingila, inda Najeriya ta kai wasan ƙarshe na sabuwar gasar nan ta Unity Cup da ake bugawa a Ingilar, bayan da ita Super Eagles ɗin ta samu nasarar doke takwararta ta Ghana ta Black Stars kenan da kwallaye 2-1.
Ka ce yau a social media a kuma media akwai rigima kenan.
Akwai ya ƙwarai kuwa. To gabanin wasan na jiya dai An fara karawa ne tsakanin Jamaica da kuma Trinidad and Tobago, inda Jamaican ta samu nasara da kwallaye 3-2. To wannan na nufin za a buga wasan ƙarshe kenan tsakanin Najeriya da Jamaica. To wani abu da ya ɗauki hankali a wasan na jiya shine an so a ga Ahmad Musa ya haska kamar yadda ya saba yi a baya. To amma kin san jiya ba yau ba, kuma dama shi wasa zuwa yake sai ka samu yanayi da dama.
Sosai.
To ana kuma buga ita, wato karo na biyu kenan da ake buga ita wannan sabuwar gasa, wadda kuma Najeriya ke riƙe da kofin, saboda akasarin mutane ba san ita wannan gasar ta Unity Cup ba.
Kuma gashi nan ta ɗauko hanyar ƙara dawo da shi gida.
Kwarai kuwa, to ana buga ita kuma wannan gasa ce saboda a ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen da suka fi yawan 'ya'ya a ƙasa a Ingila kenan, kawo mazauna Ingila. To shi yasa aka zaɓi Najeriya da Trinidad Tobago da Jamaica da kuma ita Ghana. Domin ana so a kyautata alaƙar su. To bari mu je Saudiya, inda rahotanni ke cewar jami'an kula da gasar ƙwallon kafar ƙasar sun shiga tattaunawa da aka bayyana da cewa ba fa mai sauƙi ba ce tsakaninsu da Cristiano Ronaldo, bayan da shi Ronaldo ya nuna alamar cewa fa lokaci yayi da zai raba gari da ƙungiyarsa Al Nassr. Kin san 'yan sa'o'i bayan da aka kawo ƙarshen gasar Saudi Pro League, sai ya yi amfani da ɗaya daga cikin shafukansa na sada zumunta ya wallafa cewa wannan babi fa an rufe shi. To dama kafin ya wallafa.